Qur'anin Kirista ya rubuta shi. Yanzu Kirista da sun san wannan sirrin. Ka je ka duba Sahih Bukhari al-mujalladu, dan Allah ka je ka duba al-mujalladu sani, hadisi na nawa? Muka ce na 3617, wanda Anas ya ruwaito hadisin. Yace an Anas radiyallahu anhu qal kana rajulun nasraniyan, wani mutum Kirista, fa aslama, sai ya zo ya nuna kamar ya musulunta. Yana zuwa ya nuna ya musulunta, wa qara al-baqara wa ala Imran, ya karanta Baqara, suratul Baqara da Ali Imran, saboda an ce wai annabi shi ai ba rubuce aka kawo mai abun ba. To da ya karanta, fa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya zo ya iya rubutu, sai manzo Allah ya bashi umarni ya riƙa mai rubutu. Duk sanda aka yi ma annabi wahayi, to shi sai ya ci gaba da rubuta Qur'ani. Shi wannan kiristan da ya ci gaba da rubutawa, fa'ada nasraniyan, sai ya koma kiristancin shi. Fakana ya ƙulu ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu, sai riƙa cewa ba abinda annabi Muhammadu ya sani in ba abinda na rubuta mashi ba. Sai ya mutu a halin shi na Kirista, bai tuba ba. To ƙararar gaya a cikin Sahihul Bukhari, Kirista shi ya rubuta Qur'anin.
To alhamdulillah bi ni'mati islam wa sunna. Wato idan Allah ya baka hankali sannan ya haɗa ma da ilimi, ka gode wa Allah. Ilimi ya haɗu da hankali, ka gode wa Allah. Amma idan jahilci ya haɗu da hauka, to sai dai du'a'i kawai. Wannan saƙo ne zuwa ga azzaman wannan fasto ɗin da kuma shi Masussuka, wanda shi ya fito da maganan, shi kuma azzaman ya saka a shafinsa domin ya tuhumi musulmi baki ɗaya, wanda daga mu har shi bai bari ba. Aƙidan Kirista akan musulmi aƙida ɗaya ne, shine aƙidan maƙiyi, aƙidan wanda suke gani a matsayin barazana gare su. Wanda da yadda za ka yi tunanin Kirista yana da sauƙi biki ko yana da wani abu makamancin wannan, rashin imanin shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rushe duk kirkinsa. Amma duk da haka Ubangiji ta Allah bai hana mai musu adalci ba. Wasu Kiristoci suna yawan kalubalanta na, musamman a comment section, cewa ina yawan ambatan sunansu a karatuka. A wancan bidiyon da wancan malami ya ce duk wanda ya kai yaron shekara 11, 12 in bai sallah ba a kashe shi, sai na ce Kiristoci sun ɗauki abin. To ni Kiristoci na ga sun ɗauka suna yadawa a shafinsu. Hasali kusan su na fara gani suna yada, kaga dole in magana akan su, ba dan kuma su kuma sun ɗauka ne saboda su bata musulunci. Ba su sani ba cewa Allah ya riga ya alƙawarin kare wannan addini tun daga zamanin da Allah ya aiko manzon Allah har zuwa ƙarshen zamani, babu wanda zai iya defeating Islam. A haka dai da kuke cewa addinin musulunci addinin kashe-kashe, haka dai musuluncin ya fi addinin ku ci gaba, ya fi ku yawan jama'a, aka fi kuma shigan addinin fiye da naku. Da haka ku je ku yi bincike ko a Google ne. Addinin da ya fi kowace addini ci gaba a Turai addinin musulunci ne. A Najeriya ma addinin da ya fi kowane addinin yawan jama'a da yawan samun ci gaba da mabiya addinin musulunci ne. To kaga kuna magana sannan waƙi'i reality yana karyata ku. A taƙaice kenan wannan. Maganan nan da musu suka yi, Kiristoci da suke yada wannan abin da sun san rushe addininsu da suke ta dalilin yada wannan abin da ba su yi ba. Saboda wannan hujja ne da yake ƙara tabbatar wa Kiristoci cewa ba su san me suke yi ba. Domin misali yanzu idan aka ɗauki wannan misali a matsayin hujja da zaka rushe Kur'ani, wai Kirista ya rubuta Kur'ani, kai yanzu ba zai zama maka abin dariya ba? Kirista ya rubuta Kur'ani ya kasa kore Annabi Isa dan Allah ne, ya kore Annabi Isa dan Allah ne, ya tabbatar da shi a matsayin bawan Allah. Kirista ya rubuta Kur'ani ya kasa tabbatar da aqida ku ta cewa Allah uku ne, Trinity. Kiristan dai da ya rubuta Kur'ani ya kasa kore inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ya kasa kore wa'annan ayoyin. Duk wa'annan ayoyin da ya magana akan Kiristoci makiya addini ne, Yahuda makiya addini ne. In yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatuhum bisu'i. Duk ya rubuta Qur'ani ya kasa kore wa'annan ayoyin. Abin mamaki fa, ya rubuta Qur'ani ya kasa kore duk wani abubuwa da ku kuka tabbatar a matsayin aqidan ku na Christianity, ya kuma yaki addinin ku. Ai wannan akwai tufka, akwai warwara. Ya kamata kai wannan ma ya yarda da wannan, ya kamata a kai shi sakatiri a fara binciken kwakwalansa kafin a dawo da shi cikin mutane, A ɗauke shi a matsayin mai hankali. To mu je kai tsaye zuwa ga maganar shi Masussuka. Kirista, wannan magana da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Tana cikin Sahih Bukhari, tana cikin Sahih Bukhari. Amma sai dai ita yadda Masussuka ya fassara ta da yadda ya juya ma'ananta daban. Na farko sai ya ce ya zo yi kaman ya yaudari musulmi, ya musulunta. Yi kaman ya musulunta, ya zo yana rubuta wa annabi wahayi. Kaga babu wannan maganan a ciki. Saboda shi musulunci dama yana karɓan zahirin mutane ne, yana barin wa badaninsu. Sannan a cikin mutanen da suka zo suka yi imani da annabi suka yi ridda daga baya, ai ba shi kadai ba ne, suna da yawa. Allah kuma ya yi maganar su a cikin Qur'anin da kai kake cewa ka yarda da shi shi kadai. Shi yasa ka ji maganar da yake ya san kwangila, alamar da yake nuna mutanen nan kwangila suke musu. Yasa bayyana irin wayannan abubuwan da suke yana ƙara taimaka mana wajen ƙara wayewar mutane dangane da aƙidan Kala Kato ba musulunci ba ne. Ba musulunci suke wakilta ba, kuma ba addini suke wa aiki ba, suna wa turawan yamma aiki ne a biya su. Kuma in Allah ya yarda da numfashin mu za mu ci gaba, wallahi sai mun sa ku kun shiru a social media daga ku har su waɗanda kuke ɗorewa gindi din. Wallahi sai mun hana ku magana. Ya kan mutum yana so ya ci kwangilansa ya ba a hankali. Ku lallaba, ku ba a hankali ku ci kwangilanku. Amma wallahi in kuka yi wasa, kamar yadda muka hana su Abdul Jabbar cin kwangilan da aka ba su ta fuskar rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma haka za a hana ku. Kuma ku jira, in kun ce ƙarya ne ku ci gaba. Gwamma ka lallaba ɗan kuɗin da kake ansa na coci, ka lallaba ka ci gaba da cin abinci a hankali, ka samu ka rarrafa, an ka ji lahira ka wa Allah jawabi. Kai kuma musussuka, kungilan da aka baka, saboda haka ba bakon abu ba ne dan wani ya shigo musulunci daga baya ya zo ya koyi wani abu na musulunci daga baya ya fita. Wannan ba bakon abu ba ne, ana yi kuma ba za a daina ba. Duk suna yin haka ne saboda su wawantar da hankulan mutane, kamar yadda Allah ya ba da labari cikin suratul Ali Imran. Allah ya ba da labari ya ce wa qala ta'ifatu min ahli alkitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari. Allah ya ce wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wasu shashe na ahli kitabi, Kiristoci da Yahudawa, suna cewa ku je ku yi imani da Annabi Muhammadu da safe, da yamma ku fice, saboda mu wato ainihin we washing brain din mutane, mu nuna musu addinin musulunci ba gaskiya ba ne. Kamar har yanzu akan sami irin wayannan mutanen sukan zo su shiga musuluncin mu da ƙarya, sannan daga baya su fita. Saboda haka ba bakon abu ba ne, ga Qur'ani ya ambaci masu yaka. Yanzu Qur'anin da aka ce Kirista ya rubuta ne ya faɗi wannan jawabin, da ya kamata a ya goge wannan jawabin tunda tona musu asiri yayi. To saboda haka, to a nan wannan matakin shi mutumin nan akwai maganan gaskiya ne, eh gaskiya ne. Ya zo ya yi imani da annabi, sai ya rubuta wani ɓangare na Alkur'ani. Daga baya sai ya zo ya fita daga musulunci, ya koma yana wa annabi izgili. To abin da ya kamata ku gane a kissa, sai suka kasa kawo ƙarshen kissan da yawa annabi izgili bayan ya zo ya yi imani, ya rubuta wani ɓangare na abin da aka saukar da Alkur'ani. To a wannan babin Allah ya ƙyale shi? A hadisin ƙarshen kissan Allah bai ƙyale shi ba. Daga ƙarshe Allah ya kawo ƙarshen sa ya mutu. Suka binne shi, ƙasa ta ki karbansa. Har suka ce wannan aikin annabi Muhammadu ne da mabiyansa. Suka koma suna zargin annabi. Sun binne shi ya kai sau nawa. Kaga wannan ukuba ce ya masa sakamako. Wannan kaga yake tabbatar da musuluncin gaskiya ne, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Wannan kenan. Kaga a nan wajen ya kamata mai hankali ya gane cewa ashe ba a taba Allah da manzansa a kwana lafiya. Tunda ya zo yi wa annabi izgili bayan ya musulunta, ya rubuta wani ɓangare na Alkur'ani, amma wahayin da annabi aka masa yana nan a kansa. Abu na biyu da za ka ƙara gane shirman mutanen nan, inda a ce shi kaɗai ne yake rubuta wa annabi wahayi, da sai a ce akwai matsala. Shin da ya rubuta wa annabi wahayin, shin abin da ya rubuta sahabbai ba su rubuta ba, ba su haddace ba? Sun haddace. Kaga kenan cikin abin da ya rubuta bai zama kuskure ba. Tunda annabi yana da akalla marubuta wahayi sun kai wajen guda nawa? Sun kusa 40 masu rubuta masa abin da aka saukar. Abubakar na ciki, Umar na ciki, sannan ga su Ubayy bin Ka'ab, ga su Sabit. Duk wa'innan sahabbai ne da suka rubuta wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wahayi. To idan mutum na da hankali, ai ba zai kawo wannan a matsayin lissafi ba, ya ce wai a'a kaza, tunda akwai masu rubuta. Misali yanzu ne wani ya zo ya ce ai Qur'ani akwai ƙarya ko kuma akwai contradiction, mu ce to ai muna da mahaddatansa da yawa. Dan wani Kirista ya haddace ya je ya canza wani abu, ba zai sa ya bata Qur'anin ba, tunda da dama muna da haddan Qur'ani, dan in ya canza za mu gane. Abin da ya kamata su gane kenan, kamar yadda Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi Wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka masussuka, wannan kwangilar da kuka ɗauko ba za ta ciwu ba. Wallahi ba za ta ciwu ba. In kuma kun isa, ku fito mu zo mu zauna da ku. Yawwa, ai ana tura muku tahaddi. Wancan tambayar da muka muku, kun yi sallah tare da iqama, tare da karatun Fatiha da sura, da duk a cikin hadisi aka same su, har da tabligi. Wai masussuka har da jiyowa yana cewa wai sahu a daidaita sahu. A ina ka samu wannan cikin Qur'ani? A karanta Fatiha a bayyane, sura a bayyane, a yi ruku, a yi sujuda, a yi a gama. Duka yadda masu hadisi suke haka yi wannan sallan. Mun kalubalance su, har yau ba su ce komai ba. Kaga ya nuna cewa ba ku da gaskiya. Kuma wallahi da sannan asirin ku zai tonu. Saboda haka ya kamata ku waye. Kirista ya rubuta Qur'ani ya kasa koyo koro wancan abubuwan, kuma sauran sahabbai ko yanzu in ya rubuta. Shi yasa Allah da kansa ya faɗa cikin Qur'ani, ya ce wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghaira. Allah ya ce wa idzal lattakhazuka khalila. Allah ya ce walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Na rantsi da Allah, wannan ayan da hadisi yake da yanzu kaga sun ce hadisi yana nema ya jefa annabi cikin halaka. Allah ne ya ce kaɗan ya rage su fitine ka kan abin da muka maka wahayi, domin ka kirkira abin da yake sabanin abin da muka maka wahayi. Allah ta'ala yake ce ba dan mun tabbatar da kai ba a makan gaskiya manzon Allah, ya ce kaɗan ya rage da ka karkata gare su. To saboda haka a wannan matakin nake jan hankalin mutane a wannan matakin. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye addini. Wannan magana da kuke zuwa kuna yadawa, har yana cewa wa kiristoci ga liket, wai har yana gaya wa kiristoci wai da kirista sun san wannan, ai da sun riƙe shi a matsayin hujja. Kaga kenan ta tabbata dai kwangila kun haɗa kiristoci, kuna so sai kun rusa musulunci. To da rantsi da Allah, wa in lan taf'alu wa lan taf'alu, wallahi ba in ba ku iya yanzu ba za ku iya ba har abada. Haka ya zo yana maganan cewa wai ana zaune lafiya a ƙasar nan da kiristoci. Kai ka ce wai ƴan ƙalaƙata su ne suka fara bayyana a ƙasar nan, wai sai da wayannan ma'abota hadisin suka zo sannan aka fara rashin zaman lafiya. Ƙalaƙata bata bayyana ma sai da ɗan gungun ya fita daga Izala sannan aka san da ƙalaƙata a ƙasar nan. Ba su da asali, kuma su suka fara kawo rashin zaman lafiya. Dan mai datsi ne shi ya fara kawo ta'addanci a jihar Kano, ƙarshe aka kashe shi. Wanda daga baya wani ɗalibansa ya so ya tado da rigima, ƙarshe da ya ga tafi ƙarfinsa ai komawa ya janye maganarsa ya shiru. Me yasa ba ku ci gaba da yi masa addu'a ba? Ku ci gaba da da'awan ku cewa an zalunce shi, shi mai tatsinan. Amma mu har gobe muna cewa an zalunci Malam Jafar saboda mun san gaskiya suke kai. Har gobe muna cewa an zalunci Malam Albani. Ku in kun isa ku fito ku ce an zalunci mai tatsine, za ku ɗau mataki a kai. Saboda haka ku san yadda za ku yi. Muna nan muna jiran ku. Eh, kana ƙoƙarin bawa kiristoci kariya saboda dama tafiya ku ɗaya. Mu muna magana mutane su zauna akan addinin su, su su riƙe nasu, mu riƙe namu. Ba mu ce kowa ya faɗa da kowa ba. Duk abin da zaka faɗa, na san dai za ku je ku faɗa game da musulunci, ba za ku kawo dalili a rubuce ba. Mu kuma duk abin da muka faɗa akan Christianity muna kawo dalili. Kuma in mutum ya isa ya fito ya ce a zo a zauna, in mutum ya isa ya fito ya zo ce a zo a zauna da shi, na rantse da Allah daga ranan ka daina tasiri. Kuma ba ka ci gaba da lallaba da'awanka, kana neman nan na cefa ne, kana ci kana sha. Amma wallahi muddan ka ce zaka shige gaban musulunci, sai mun take wuyanka. Wallahi za mu take wuyanka da hujjoji. Wannan ita ce magana. Allah ta'ala ya mana thabati, ya datar da mu. Wannan shine saƙon da haka za ku ci gaba da jin wasu sakonnin. Ku jira. Assalamu.